A cikin shirin namu na yanzu za ku ji yadda wasu 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa kan yadda ake yawan samun faduwar babban layin rarraba hasken wutar lantarki na ƙasar. Kamar kowane daren ranar Alhamis, yau ma muna tafa da shirin yanayi da muhalli wanda Aisha Ma'azu ke gabatarwa. Amma kafin nan ga Sarfilu Hashim Gumel da labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi lafiya, ga labaran duniya. Zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gayyaci shugaban ƙasar China Xi Jinping da wasu shugabannin ƙasashen waje zuwa bikin rantsar da shi a ranar 20 ga watan Janairu, amma har yanzu ba a san ko ɗaya daga cikinsu na shirin halartar bikin da za a yi a matakan ginin majalisar Amurka ba. Mai magana da yawun Trump, Karoline Leavitt, ta shaida wa gidan talabijin na Fox News cewa har yanzu ba a tabbatar da ko shi zai amsa goron gayyatar Trump ba, wanda aka sana a farkon watan Nuwamba, jim kaɗan bayan da Trump ya doke mataimakin shugaban ƙasar Kamala Harris a wani sabon wa'adi na shekaru 4 a fadar White House. Bata ambaci sunayen wasu shugabannin duniya da su ma aka gayyace su ba. Yawanci jakadun ƙasashen waje ne a Washington da sauran jami'an diflomasiyya suke shaida yadda ake miƙa ikon shugabancin Amurka na tsawon shekaru 4, amma ba shugabannin gwamnati ba. Bayanai na ma'aikatar harkokin wajen Amurka tun daga 1874 sun nuna cewa babu wani shugaban ƙasar waje da ya halarci bikin rantsar da shugaban ƙasar Amurka. A ɗaya ɓangaren kuma, zaɓaɓɓen shugaban Amurka Donald Trump ya faɗi jiya Laraba cewa yana shirin naɗa Kari Lake, 'yar siyasa kuma tsohuwar 'yar jarida a jihar Arizona, a matsayin shugaban gidan yaɗa labarai na Muryar Amurka da ke samun tallafin gwamnati. Trump ya bayyana a dandalinsa na sada zumunta na Truth Social cewa za a naɗa Lake a matsayin shugabar Muryar Amurka. Lake wato makusanciyar siyasa ce ta zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, kuma tsohuwar mai gabatar da labarai ce ta gidan talabijin na Fox News a birnin Phoenix na jihar Arizona. Ta yi aikin jarida na tsawon shekaru 27 kafin ta bar sana'ar a shekarar 2021 ta tsaya takarar gwamnan jihar Arizona. Trump ya kuma rubuta a jiya Laraba cewa nan ba da jimawa ba zai bayyana zaɓinsa na shugabancin hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta Amurka da aka fi sani da USAGM, mai kula da Muryar Amurka tare da wasu kafafen yaɗa labarai na Amurka da Amurka ke ba da tallafi. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce sojojin Mali da ke samun goyon bayan sojojin haya na Rasha sun ci zarafin fararen hula tun bayan janyewar tawagar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙarshen shekarar ta gabata. A cikin wani rahoto da ta fitar yau Alhamis, Human Rights Watch ta ce sojojin Mali da ƙungiyar Wagner da ke samun goyon bayan Rasha da gangan sun kashe fararen hula akalla 32 tare da ƙona gidaje akalla 100. Ƙungiyar ta kuma zargi ƙungiyoyin ta'adda a yankin da kashe akalla fararen hula 47 tare da raba dabban mutane da mahallansu tun watan Yuni. Ƙasar Mali ta kwashe sama da shekaru 10 tana fafata da 'yan tawayen da kuma ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Bayan juyin mulkin da sojoji suka yi, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta kori sojojin Faransa tare da karkata zuwa ga rundunonin sojan haya na Rasha domin taimakon tsaro a maimakon haka. Daga ƙarshe, ƙasashen Habasha da Somalia sun cimma yarjejeniya jiya Laraba don kawo ƙarshen takun saƙar diflomasiyya da kuma fara tattaunawa nan da watan Fabrairu domin fitar da cikakken bayanai kan yarjejeniyar shiga teku mai cike da cece kuce da Habasha ta rattaba wa hannu da yankin Somalia na Somaliland mai ɓallewa. Rikicin tsakaninsu ya fara ne a ranar 1 ga watan Janairu, lokacin da shugaban Somaliland Muse Bihi Abdi da Firaministan Habasha Abiy Ahmad suka rattaba hannu kan wata yarjejeniyar fahimtar juna ta tarihi da ta ba da hanyar kilomita 20 na bakin teku ga Habasha na tsawon shekaru 50 a madadin amincewa da yankin na diflomasiyya. Gwamnatin Somaliya ta yi watsi da yarjejeniyar, tana mai cewa yarjejeniyar ba ta da tushe, kuma ta zargi Habasha da ƙetare iyaka kan 'yancinta da kuma yankinta. Bayan tattauna a zagaye na uku a ranar Laraba da shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya jagoranta, shugaban ƙasar Somaliya Hassan Sheikh Mahmud da na Habasha Ahmed sun amince da tabbatar da kare haɗin kan yankunan da 'yancin kan juna, a cewar yarjejeniyar da aka buga.
Sarfilu Hashim Gumel aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. Yayin da a cikin shekara ta 2024 kaɗai aka samu faduwar babban layin rarraba hasken wutar lantarki a Najeriya har sau 12. Wasu 'yan ƙasar na ci gaba da kokawa kan yadda rashin samun wutar ke shafar harkokinsu na yau da kullum. Ga rahoton da wakiliyarmu Zainab Babaji ta aiko mana.
A jiya Laraba ne wasu sassan Najeriya suka sake fadawa duhu saboda rugujewar wutan lantarki daga cibiyarta. Kakakin kamfanin rarraba wutar lantarki ta Jos da ke raba wutar a jihohin Plateau, Benue, Bauchi da Gombe, Dr. Friday Adakole, ya ce a ƙashin gaskiya su ma ba sa jin daɗin yadda wutar take samun matsala daga cibiyarta.
This frequent and incessant disruption is actually affecting negatively our business.
Adakole ya ƙara da cewa ba su ne ke da haƙƙin sanin matsalar da ke shafan turakar wutar ba, su dai rarraba ta suke yi idan an sako musu.
We are not the managers of the grid, and it will be difficult for us to know exactly what is the problem.
Ya ce a wannan karo ba shi da masaniyar matsalar da ta auku, amma a kwanakin baya 'yan ta'adda ne suka lalata turakun wutar a jihohin Kaduna da Benue. Ko yaya matsalar rugujewar wutan ke shafan al'umma?
Mary, to ni ma abin ya dame ni akan rashin wutan nan. An jima kuma an kawo ta, an jima ba wutan. Yara su kalli TV ma babu, sai su fita waje suna yawo saboda ba wuta. In an je wurin nika kaman injin ruwa, za a je a cika haka kwana haka ba a samu nikan ba domin ba wuta.
Sunana Aisha Adam. Gaskiya akwai damuwa. Saboda rayuwa yanzu mun kin ga rayuwa ana yi da wutan nan. Duk neman kuɗin mu ɗan zoɓon nan, mu mata da muke sana'an nan muna yi da shi. To yanzu ba wutan nan, ga yanzu yadda rayuwa take. Dole kana yi ne kuna haɗa da mai gida. Bara a ce komai sai shi kaɗai ba, ga yara, to in babu wani irin rayuwa za a shiga haka? Kin ga akwai matsala.
To, sunana dai Maryam. Su kayakin girki, itace ko gawayi da sauransu yayi tsada. To kin kamar electric za a siya, za ka ɗan yi ɗan amfani da shi, zai taimaka maka wajen wannan. Ko da wajen communication kuma wajen wayoyi da sauransu, sai ka je ka kai kamar masu nasko ko kuma a'a masu janareto, in baka da hali ka gani kuɗi za ka biya ka je ka bayar a je a maka wayannan. Ka gani kuma ga gas yanzu ya riga zama abin da ya zama. In gani yanzu mun an ajiye su, mun koma dama NEPA muna dan samun dan sauƙi, duk da NEPA ma ai muna biya. To amma dai duk da haka yanzu kwanaki da aka zo aka wannan rashin wutan da aka yi na wajen wata biyun nan da aka ana dawowa da shi, sai gashi kuma an zo wai ana a ba da kuɗin wuta. Ba mu yi amfani da shi ba amma an ce a ba da kuɗin wuta. Kin ga wannan ai ba adalci a ciki.
Mai fashin baki kan lamura Shitu Muhammad ya ce gwamnati ke da haƙƙin tsaron layukan wutar da samar da ita ga al'umma.
Masu kamfanoni har da masu gida masu ajiye kaya a firiji, wannan ya ji asarorin miliyoyin ayyuka da yawa. Yanzu haka abin da ake cikin, ka zo kasuwar mu kika san inda kika san an yi wani fitina, shiru, ba komai, ba abin da yake gudana gaskiya. To gwamnati ne ya kamata ta ɗaura ɗamara gaskiya, saboda tsaron jama'a, tsaron dukiyar ƙasa, komai da komai yana wuyanta ne gaskiya. Ta ɗaura ɗamara ta yi yaƙi da waɗannan mutanen, domin ba haka ba gaskiya in aka ce tattalin arziki ya ruguje, to ƙasar ma za ta iya rugujewa gaskiya.
To sai dai ministan makamashi a Najeriya Adebayo Adelabu ya ba da tabbacin ƙarin megawatts 150 kafin ƙarshen wannan shekara da ke ƙarewa ƙasa da makonni 3. Wannan dai shine karo na farko a tarihin Najeriya da cibiyar wutar lantarki ke rugujewa har sau 12 a cikin shekara guda. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
A gaida Zainab Babaji da wannan rahoton. Yau za ku kira mu ne ku bayyana ra'ayoyinku. Menene ra'ayoyinku dangane da matsalar yawan faduwar babban layin wutar lantarki a Najeriya? Kafin nan ga shirinmu na gaba.
Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da kasancewa da shirin yanayi da muhalli daga nan sashen Hausa Muryar Amurka. A wannan makon shirin zai taɓo taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan yaƙi da hamada wanda ake shirin kammalawa a birnin Riyadh. Za mu kuma ci gaba da kawo muku wasu mahimman batutuwan da muka yi nazari a kansu a cikin wannan shekarar mai bankwana. Sunana Aisha Mu'azu. Madala.
Najeriya ta kasance cikin ƙasashen da suka hallara a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ɗinkin Duniya don tattauna mahimman batutuwa a game da yaƙi da matsalar kwararowar hamada tun daga ranar 2 ga wannan wata na Disamba, wanda ake shirin kammalawa a gobe. Akan wannan ne wakilin Muryar Amurka Nasiru Adamu El Hikaya ya haɗa mana wannan rahoto.
We know what we need to do. It's set out clearly in the United Nations Convention to Combat Desertification. As we mark the 30th anniversary of the convention, the world must dramatically pick up the pace of implementation, build momentum towards UNFCCC COP16 in Riyadh,
Mun san abin da muke son aikatawa. An zayyana shi karara a shirin babban taron na Majalisar Ɗinkin Duniya kan yaƙi da hamada. Ya zama wajibi duniya ta tashi tsaye kan aiwatar da shirin kuma a tabbatar da matasa sun shiga cikin tattaunawar da za a
and ensure young people are heard in the negotiations.
Sakon babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres kan taron na Riyadh. A wasu kalaman Guterres na cewa dukkan jama'a na dogara ga muhalli wajen rayuwa, amma kuma abun takaici ana yi wa muhallin rikon sakaina. Babban daraktan hukumar kafa shingen hamada na Najeriya Sale Abubakar da ke zauren taron ya ce ƙasashen da suka dasa dubban bishiyoyi da waɗanda suka mayar da hamada kurmi sun burge shi.
Misali, a China yanzu sun dasa bishiyoyi biliyan 1. Wannan kuma shine abin da ya sake ba ma India kwarin gwiwa akan ce ma su ma suna da irin yin dashen bishiyoyi har biliyan 1 a ƙasar su. Gaskiya dan sa mana kaimi a cikin ayyukanmu wanda muke ganin mu ma muka dawo da yadda muke so mu yi na daɗin, yanzu za mu ƙara ma sosai, kuma za mu ja hankulan mutane mu kowa da kowa ya shiga wannan dashen ba ji ba gani.
Kazalika, Najeriya ta nuna wasu abubuwan da take samarwa da ke taimakawa wajen yaƙi da hamada da sauyin yanayi.
To, akwai abubuwa da ƙasashe da suke wannan taro wanda suka taho da abubuwa na kala-kala waɗanda suke sarrafa abubuwa su nuna ma duniya, kamar mu ma yadda muka tafi daga Najeriya mu ma da namu. Misali, a Saudi Arabia akwai abubuwa da muka gani kala-kala da suke sarrafa dibino suke da shi. Mu ma daga nan Najeriya mun ɗauki ɗan samfurin waɗansu abubuwa da muke da kamfanin mu da suke sarrafa dibino. Ana yin wani abu kamar chocolate syrup, ana yin wani snack hakan nan da shi. Duk da ana packaging ana saidawa.
A taron matakai kan sauyin yanayi na 29 a Baku, ƙasar Azerbaijan a watan jiya, an kawo buƙatar manyan ƙasashe su tallafa da kuɗin aiki da ya kai dala tiriliyan 1 don agazawa ƙasashe masu tasowa a yaƙi da sauyin yanayi. Aliyu Sadiq ƙwararre ne da ke jagorantar wata cibiya mai kare yanayi wato Climate Clock.
Ƙasashe suka ce za su ba da bai kai abin da zai cancanta ya kawo mafitan wannan matsalan da ake samu na sauyin yanayi ba. Tarayyan Afirka da Nigeria an yi estimate kuɗin da zai kawo mafitan wannan abin shine dala triliyon 1. Amma su manyan ƙasashe daga ƙarshen wannan tarayya da aka yi na conference su za su iya ba da dala biliyan 350. Alkawari suka yi, amma ba mu san ko za su cika ta alkawarin nan saboda an yi a da.
Hakika matsalar Najeriya ba wai bishiyoyin ne ba a dasawa ba, sai dai kula da su na zama wata babbar ɗawainiya bayan kammala biki.
A ranar 30 ga watan Mayun bana ne shirin yanayi da muhalli ya yi nazari akan yadda matakin ƙaƙabawa motoci ƙirar China takunkumi da Amurka ta yi zai shafi ƙoƙarin da duniya take yi na yaƙi da matsalolin ɗumamar yanayi. A yunkurin Amurka na ganin ta inganta sarrafa motoci a cikin gida, kimanin makonni 2 kenan shugaba Joe Biden ya lafta wa motoci masu amfani da wutan lantarki kirar China haraji har kaso 100, lamarin da masana harkokin yanayi da muhalli kamar Malam Jafaru Dan Kwabiya a ƙasar Ghana ya ce zai yi mummunan tasiri akan yunkurin da duniya take yi na yaƙi da ɗumamar yanayin.
Shugaban kasa Joe Biden a lokacin da ya tashi sa takunkumi a kan motocin da ke amfani da wutan lantarki na China zuwa Amurka, a wannan lokaci ba yi ma duniya tunanin matsalan dumamar yanayi ba. Kiran da sauran jama'an da suka yi kiran shi ya sa wannan takunkumin nan, kiran tattalin arzikin kasan Amurka da kiyaye ayyukan jama'un Amurka, musamman Ohio State. Shi sa wannan matakin da suka ɗauki ba mataki ne da ya ɗauki al'amarin dumamar yanayi farko ba. Wannan kuma mu dai abun da muke gani shine yankinmu na nahiyan Afirka muke fuskantar matsaloli masu yawa. Yau mu fuskanci abun da ya faru Brazil, Kenya, Papua New Guinea, Ghana, Nigeria da sauran ƙasashe mabambanta da ke cikin Afirka da sauran ƙasashen Caribbean. Kowa ya san cewa dumamar yanayi muna wahala da ita sosai.
Ana kira a bar amfani da man fetur saboda a yi amfani da sarrafaffen makamashi wanda za ta rage mana dumamar yanayi. Amma wannan abun da United States of America suka yi a hannun shugaban kasa Joe Biden ba abu ne da zai taimaka ma sauran ƙasashe su kuma su saura kan wannan hanya na yaki da dumamar yanayi ba, saboda kasan Amurka kowa ya san cewa in ta rigayi ta yi abu, to sauran ƙasashe ma za su yi ta ba tare da lura da aibinta ba. Shi yasa wannan abu ba abu ne da zai taimaka mana cikin yaƙin dumamar yanayi ba.
A ranar 13 ga watan Yuni na wannan shekarar mai ban kwana kuma, shirin ya yi nazari akan kalubalolin da suke kawo tasgaro ga al'amuran sauyin yanayi a Najeriya. Al'amin Ibrahim Al'amin, mataimakin shugaban Phoenix Renewable Group, ya ce akwai buƙatar mai da hankali wajen kula da muhallinmu, musamman ma la'akari da irin ƙalubalolin da Najeriya take fuskanta wajen shawo kan matsalolin sauyin yanayi.
Ta ɓangaren gwamnati kenan. Ta ɓangaren kuma ainihin 'yan kasuwa da masana'antu, za ki tarar da babu wani tsari na musamman da kamfanona suke da shi. Ko da yake akwai wani tsari da suke da shi a dokan shi wanda ake ce ma corporate social responsibility, wanda yake mu yanzu ma a climate community mun yi upgrading nashi ya koma abin da ake ce ma ESG, environmental, social and governance. Zaki tarar da ba su da wani tsari na musamman na kula da muhallin da suke gudanar da kasuwancin su. Da ɗan mutane kuma zaki tarar da yanzu ko da irin abin da ake na sha'awa da zaki tarar da mutum ya yi gini, ya zo ya ɗan yi garden, ya ɗan sa bishiyoyi, ya shuka haka da sauransu. Yanzu irin wannan ma tsarin babu. Zaki tarar da mutum ya zo ya tarar da daji, ya sare, ya yi gini inda zai zauna, ko da ya shuka bishiya ɗaya ko biyu ko ma don amfanin kansa wanda za ta rinka bashi inuwa, zaki tarar da babu wannan tsarin a ɗaiɗaikun mutane.